Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin tasharmu ta AA na Congo Production TV. Tashar da take kawo muku zafafan shirye-shirye masu faɗakantarwa, masu ilmantarwa, gami da nishaɗantar da ku. A yau ma ga mu da wata sabuwar waƙa wadda Hamisu Breaker ya yi, ya sa mata suna Jamilun Jidda. Waƙa ce sabuwa wadda idan ka saurari waƙar za ka tabbatar da cewa waƙar ta yi daɗi, sannan kuma wannan waƙar ta cikin fim ce. Idan ka saurare ta za ka tabbatar da cewa waƙa ce ta musamman. Waƙa ce wadda take ilmantarwa, sannan kuma waƙa ce mai daɗi ta soyayya. Wannan waƙar kuma ta zo sabuwa da ɗumi-ɗuminta, idan baka saurare ta ba ka garzaya ka saurare ta. Waƙa ce wadda aka yi tumbuɗin kalamai, aka zubo kalamai daɗaɗa, sannan kuma gwanin naku Hamisu Breaker ka san yana ƙoƙari, ko in ce kun san yana ƙoƙari wajen rera waƙoƙi na soyayya. To wannan waƙar ma idan ka saurare ta za ka tabbatar da cewa ya yi ƙoƙari, sannan kuma ya zo da sabon salo a kalaman waƙoƙin da yake yi a wannan lokuta. Hamisu Breaker yana ba da gudunmawa wajen waƙoƙi na soyayya, sannan kuma da furta kalamai na soyayya domin faranta wa masoya rai. Ko ba ka sauraron waƙoƙin Hamisu Breaker, idan ka saurari wannan waƙar za ka tabbatar da cewa waƙar ta yi daɗi, sannan kuma waƙa ce wadda ta samu ɗumbin yabo a wajen masoya. Mai sauraro, zan so ka saurari waƙar nan, domin idan ka saurari waƙar za ka nishaɗantu, sannan kuma ka faɗakantu da ilmantarwa kuma. Maza ka garzaya ka yi ƙoƙarin samu ka saurara ka ji, domin idan kana jin waƙar za ka ji wani farin ciki da annashuwa yana zuwan maka. Mai sauraro, kada ka manta, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu wanda muke sakar muku domin faranta muku rai da nishaɗantar da ku da ilmantar da ku. A cikin tasharmu mai albarka ta AA na Congo Production TV, wadda ke kawo muku zafafan shirye-shirye, walau waƙoƙi, walau kuma novels, sababbin littattafai, walau kuma labarai na masana'antar Kannywood. Mun gode.